Saboda haka wallahi ina jan hankalinmu, kaga wannan tauhidin da ake karantar da mu, na rantse da Allah shine kaɗai mafita, domin shine zai nuna ma waye kai, shi kuma mahaliccinka waye shi. Haka ne ko ba haka ba? Ubangijinka waye kai, kuma da kake bawan Allah kai ma waye ne kai. To amma idan aka waye gari dan adam yana girma, yana ganin matsayin kansa da girman kansa, shi wata tsiya ce, to ina mai tabbatar maku zai sha wahala. Yadda Allah yake so ka kankantar da kai gare shi, to haka ake so hatta a cikin bayi, kar ka zama an shaide ka da cewa kai mai nuna wa mutane girman kai da isa ne. Kar ka yadda da wannan. Kana jin wannan ka bincika ka ga menene matsalar da ta sa ake jingina ma wannan, wallahi kai ƙoƙari ka goge ta a cikin tarihin rayuwarka. Kar ka yadda ka mutu da wannan ɗabi'ar cewa kana da jiji da kai, kana da nuna isa, kana da bankama, kana da babakere. Kar ka yadda da wannan mummunan ɗabi'a ce. Allah ya la'anci wannan ɗabi'ar, manzon Allah ya yi Allah wadarai da ita. An gane maganar da kyau ko? Ka zama mai tawadu'u. Annabi ya ce in kai haka Allah zai ɗaukaka ka, in kai haka Allah zai ɗaukaka ka. Kuma abin da baka tsammani zaka samu, wallahi zaka iya samun sa ƙarƙashin ƙanƙan da kai da kuma bin rayuwa a hankali. Haka kuma abin da baka tsammanin zaka rasa a cikin girman kai da nuna isa, wallahi sai ka rasa shi a cikin al'amarin girman kai da nuna isa. Allah ya sauwaƙe. Dan haka yake cewa ina mai bayyana ni mai zunubi ne gare ka ya Allah, wa abu'u bi dhanbi, ina mai itirafi da zunubi na, to lalle ni mai laifi ne, faghfirli, kawai Allah gafarta mu. Abinda wannan yake nufi faghfirli, ai usturli dhunubi, ka suturta min zunubaina kada su yi tasiri a gaban mala'iku a gobe kiyama. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, duk duniya da lahira ba mai gafarta zunubi sai kai. To ku lura da wannan jumlar. Yanzu ina magana cewa su wane su ce maka ran kiyama za mu sa ku a gare mu shigar da ku aljanna. Yanzu dai wannan lafazi ya nuna, annabi ya nuna ba mai gafarta zunubai sai waye? Sai Allah. To duk wani wanda ya ce maka a lahira, yanzu ɗazun da nake ganin wani bidiyo wai idan kana cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, ku yi haƙuri da Allah jama'a, da kai da uwarka da ubanka da mamarka da, to bari mu dai mu sassauta, da mamarka da babanka, na fata an fahimta, da ƴaƴanka da matanka, kuma ya ce wai matan nan inda zaka auri huɗu ka sake su, ka ƙara auren huɗu ka sake su, ka ƙara auren huɗu ka sake su, sau 4,000 ko sama da haka, su ma da su da kuma iyayensu da iyayen iyayen iyaye, ai ta tafiya duk gaba ɗayansu za su shiga aljanna idan kiyama ta tashi, saboda kai kaɗai, saboda kai ɗan ɗariƙa ne. Na fata an fahimci magana. Da Allah wannan magana ko ɗan firamare ka zauna kana karanta masa ba zai dinga kallon ka wani sakare sakare ba hakan nan. Aljannar kuma ta dawo yanzu kawai ana abin nan ɗinta kawai babu wani abin nan. Ina fata an fahimci magana. So hatta addini jama'a, ko da abu gaskiya ne, malamai suka ce idan in aka gaya wa mutane zai saka su kwakwalwarsu ta kaɗa ta gagara fahimta, ina fata an fahimta, aka ce to kar a karanta musu wannan, a bari sai manyan ɗalibai in ka tara su kai da su sai ka karanta musu wannan. Amma sauran awam aka ce a yi hankali da karantar da su komai da komai, ko da ku abin ya tabbata. To ballantana abin da ko da za ka ritsa mutum da wuƙa, na rintsi da Allah dai ka yanka shi, amma ba zai kawo mashi a Qur'ani ko a sunnar Manzon Allah ba. Ban gane ko kun gane ba. A zo ana cewa wai ga ruwa a faro, wannan sauran ruwan gidan shehu ne, wai ga gutsuran tabarma, wannan sauran gutsuran tabarmar da shehu ya yi halwa a kanta ne. Allah ya ji kan Malam Turayun, Malam Lawal Turayun ya ce ruwan gidan shehu bai da bambanci da ruwan anguwar ku Jakara a Kano, ko ba haka ba ne? Ruwa biyu ne kaɗai suke da daraja a duniyan nan. Na farko ruwan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi ko alwala ko wanka ko wani a makamancin haka. Wannan kan in ka samu ma ka tarba ka shafa a jikinka ka sha, ka nemi tabarruki, kuma albarkar Allah ta same ka. Zufar manzan Allah in ka sha ko ka shafa a jikinka alheri ne. Fitsarin manzan Allah, bawalin annabi, duk abin da ya shafi annabi in ya taba ka rahama ta taba ka, alheri ya taba ka mala.
Amma bayan Annabi Muhammadu, to babu wani kuma ɗan adam da wai abin da ya amfani da shi zai zama mai wata daraja, babu shi, babu shi. Ko Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu ba su da wannan. Ruwa na biyu shine ruwan Zamzam da Annabi ya ce ma'u zamzama lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam, duk abin da ka sha ka roki Allah cewa ya baka, Allah zai baka. Ina fata an fahimci magana. Banda waɗannan ruwan guda biyu babu wani ruwa. To sai kuma an je lahira shine ruwan menene? Ruwan Alkautara. Wannan kuma sai mun tafi lahira insha Allah. Amma a nan duniya dai waɗannan ruwan guda biyu ne kaɗai. Duk wani wanda ya ce ma ga wani ruwa mai wata daraja ta musamman banda waɗannan, ka ritsa shi ya kawo maka a ina aka samu, a Ƙur'ani ko a sunnar Manzon Allah. So a karantar da mutane sallah, azumi, tauhidi, aqida, su waye waye Allah, su kansu su ma su waye su. Wallahi ya fi ka zo kana ba da wani tarihin shehu wacce tsiya tsiya tsiya, wane ne wane ne, tabarmar gidan shehu, ruwan shan gidan shehu. Ha'a, ba mu iya sallah ba, ba mu iya azumi ba. Har yanzu wata za ta kwanta da mijinta ta zo tana cewa malam mutum ne ya zina da mijinsa, shin ya halatta ya wanka ko ba zai wanka ba? Har yanzu ba muna da irin waɗannan ɗaliban fa wanda ba sa bambanta tsakanin saduwa ta miji da mata da kuma saduwar da ba aure, ba sa iya bambanta sunan balantana matsayi. Yanzu wannan ya kamata a karantar da mutane ko kuma? Na fata an fahimci magana. Allah ya shiryar da mu ya dacar da mu. Saboda haka dai irin waɗannan abubuwa gaskiyar magana dole a dinga taka tsantsan. Da haka ya ce innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, lallai ba wanda ke gafarta zunubai sai kai. Sai malam ya ce fa jama'a fi qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, kaga annabi sai ya hada cikin maganarsa, abu ulaka bi ni'matika alayya, Allah ina furuci da ni'imar da kai mun, ina sana da ita, ina bayyana ta, na yadda ka mun ni'ima. Kun ji wannan? Sannan wa abu bi dhanbi, sannan na yadda ni mai laifi ne. Ka yadda Allah ya ma ni'ima kuma ka yadda kai mai menene? Mai laifi ne. Kaga ka yadda da falala da alherin Allah a kanka, amma wannan bai sa kuma kai ɗagawa da nuna isa cewa kai wata tsiya ce. A'a, har yanzu kana kallon kanka mai laifi. Ina fata kun fahimci magana. To wannan matsayin Allah yana son sa, yana so ka yarda ya ma falala, ya ma ni'ima, ya ma alheri, kuma yana so ka yarda kai mai laifi ne a gare shi. Domin akwai wanda suna ganin ma sun fi ƙarfin Allah ya jarrabe su, sun fi ƙarfin su higa damuwa, sun fi ƙarfin su higa wani matsala. To ita kuma matsala da jarabawa ma mai imani take samu. In kaga Allah na yawan jarrabar ka da matsaloli, wallahi alama ce ta kana da daraja a gurin Allah. Alama ce. Idan kaga rayuwarka komai na tafiya baka samun tangarɗa, ko a gidanka, ko a 'ya'yanka, ko a matanka da kake aure, ko a harkar kasuwarka, ko a ɗalibanka, ko a harkar aikinka na gwamnati, ko jarinka, ko sana'arka, ko abokanka, ko waɗanda kuke hulɗar yau da gobe da su, ko maƙota, ko 'yan gidan haya, ba ka da matsala. Duk inda aka taɓo ka ba ka da matsala. Na rantse da Allah ka zauna ka fashe da kuka, kana da damuwa wallahi.